Masu kallo na, barkamu da haka, barkamu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau zamu fara ne da Birtaniya, Jamus da ƙasar Rwanda. Idan ba kuma manta ba, 'yan kwanakin baya tsohuwar gwamnatin Birtaniya ta fitar da wani shiri na yin gwanjon bakin haure zuwa ƙasar ta Rwanda, amma hakan bai yiwu ba, inda sabuwar gwamnatin ƙasar ta yi watsi da wannan shiri. A yanzu kuma maganar da ake, ƙasar Jamus ce ke son maye gurbin su, ita ma tana so ta fara safara ko kuma in ce gwanjon bakin hauren da ke shigowa ƙasar ba bisa ka'ida ba zuwa can ƙasar Rwanda. To masu kallo na, duk a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa akwai waɗannan shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya fuskanci ɗaurin shekaru 17 a gidan kaso bayan amsa laifuka har guda 9 da ake tuhumarsa da shi. Cece-kuce ya barke a ƙasar Afirka ta Kudu bayan wani jirgin sojin ruwan ƙasar Rasha ya da zango a birnin Cape Town. Kazalika za ku cewa wata kotu a ƙasar Amurka ta yanke wa wasu matasa biyu 'yan Najeriya hukuncin zama a gidan kaso na tsawon watanni 210 bisa laifin yin lalata da ƙananan yara a shafukan sada zumunta da yi sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin yaran da suka yi lalata da su. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Kafin a sauya gwamnati a ƙasar Birtaniya, tsohon Firaministan ƙasar Rishi Sunak ya fitar da wani shiri na yin gwanjin bakin hauren da ke shigowa ƙasar ba bisa ka'ida ba zuwa ƙasar Rwanda. Sai dai ba a yi nasara a wannan shiri bayan ya gama shaƙa gwamnatin Rwanda maƙudan kuɗaɗe. Da aka samu sabon gwamnati, sabon Firaministan ƙasar Keir Starmer sai watsi da wannan shiri, inda ya kira shi da neman suna. Sannan ya buƙaci gwamnatin Rwanda ta dawo musu da waɗannan kuɗaɗe, su kuma suka ce ai ba a mutuwa a dawo, ma'ana dai sun ci wannan kuɗi kenan. A shekarar jiya kwamishinan da ke kula da hijira na ƙasar ya janyo ƙananun maganganu, inda ya ba shi shawarar cewa tunda Birtaniya ta gaza, me zai hana Berlin ta karɓe wannan shiri. Ga dai cikakken labarin. Fam miliyan 220 daidai take da dala miliyan 290. Wannan shine adadin kuɗaɗen da ƙasar Birtaniya ta baiwa gwamnatin Rwanda tsakanin shekaru, inda aka yi amfani da wasu daga cikin kuɗaɗen wajen gina gidajen da za a jibge waɗannan baƙin haure idan an yayo su daga Birtaniya. An kwashe tsawon shekaru ana wannan aiki, ga kuma wasu daga cikin gidajen da aka gina da kuɗin.
We have the
Muna da gurin nishaɗantarwa, akwai ƙananan filayen ƙwallo, ƙwallon kwando, kai har ma da volleyball. Sannan akwai wuri na musamman da aka ware don shan hayaƙi ga masu shaye-shaye.
The smoking area in different corner of the location.
Wannan shine babba daga cikin gidajen da aka gina da kuɗaɗen. Yana zaune ne a babban birnin Rwanda, Kigali. An daɗe da gina shi duk a cikin matacciyar yarjejeniyar ta Rwanda da Birtaniya. Kamar na gaya muku, gwamnatin Birtaniya ta yi shirin gwanjon bakin haure da ke shigowa ƙasar ba bisa ka'ida ba. A cikin wannan yarjejeniya, idan aka tabbatar da cewa akwai ƙwaƙwaran dalilin da ya sa ka baro ƙasar ka, a maimakon a maida ka gida ko a kai ka ƙasar Birtaniya, sai ka zauna a ƙasar Rwanda. Hakan shi yasa gwamnatin Birtaniya ta kashe maƙudan kuɗaɗe. Amma kuma yanzu an rusa gabaki ɗaya shirin bayan sauya sabon gwamnati a Birtaniya. Sabon gwamnatin ta imanin cewa shirin ba zai taɓa yin aiki ba. Hakan yasa ta yi watsi da shi, sannan kuma ta ɗauke shi a matsayin asarar kuɗaɗe domin sun gaza dawo da kuɗaɗen nasu. A yanzu kuma da alama ƙasar Jamus ta hango waɗannan gidaje tana so ta yi amfani da su. Akwai yiwuwar ko kuma in ce su ma sun fito da nasu shirin na Rwanda. Kwamishin da ke kula da hijira na ƙasar Jamus ya fitar da wata sanarwa a shekaran jiya, inda ya ce bakin hauren da ke shigowa ƙasar ba bisa ka'ida ba ta cikin Belarus da Rasha za a iya watsa su ƙasar Rwanda, domin Jamus ta yi imanin cewa Rasha ce ke turo waɗannan bakin haure zuwa nahiyar Turai. Da haka ita ma tana so ta tura su zuwa wani gurin kamar ƙasar Rwanda, inda gwamnatin Rwanda ta ce za su iya zuwa sai amfani da waɗannan gidaje da suka gina da kuɗin Birtaniya. Mambobin tsohon gwamnatin Birtaniya sun yi matuƙar jin haushi da samun wannan labarai, sun imanin cewa hakan ya saba dokokinsu, inda jakadan Jamus a Birtaniya ya fitar da sanarwa. Ya ce shirin Berlin ya yi daban da na Birtaniya, domin su ba gabaki da wajarar za su yi da bakin hauren ba. Idan ɗan gujin hijira ne mafaka a ƙasar, za a fara tura shi ƙasashe irin su Rwanda tukunna. Bayan an tantance shi an tabbatar da cewa eh lallai akwai dalilin da yasa ya gudu daga ƙasar shi, to za a dawo da shi Jamus. A nan ne bambancin yake. Bugu da ƙari, Jamus ta ce za ta baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya damar sanya ido a gabaki ɗaya shirin nata. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR za ta kasance a cikin gabaki ɗaya shirin. Don haka akwai ɗan bambanci, sai dai manufar duk iri ɗaya ce. Ƙasashen biyu, Birtaniya da Jamus, na fuskantar matsala iri guda, baƙin haure da ke shigowa ba bisa ƙa'ida ba. Domin a sun zame musu kamar wasu nauyi a kansu tare da janyo fushin al'ummar Birtaniya da Jamus. Shi yasa Berlin ta yanke shawarar bin wannan hanya domin kawo ƙarshen zuwan baƙin hauren. Amma dai shin hakan zai aiki ko kaka? Ga gwamnatin Rwanda dai nata shine karɓar 'yan silalla ta jefa a jihu. Sannan ga sabbin iri da za a kawo musu, domin ba duka ba ne za a mai ƙasar su, sannan ba duka ba ne za a mai ƙasar Jamus, dole za a samu wasu da za su kasance a nan na har abada. A ƙasar Amurka kuma, labarin da ke zuwa farko a kanan labaran ƙasar shine labarin ɗanɗan shugaban ƙasar Amurka Joe Biden mai suna Hunter Biden.
A cewar rahotanni, ya amsa laifuka ɗaiɗaya har guda tara da ake tuhumarsa da shi, a ciki har da laifin ƙin biyan haraji da gangan. Al'amarin da ya zama na ba da ban mamaki, domin ana sa ran cewa za a fara zaman shari'a ne a ranar Alhamis. Sai gashi kafin wannan rana ya amsa laifukan nasa. Hakan da ya samar da tambayoyi kamar su: menene dalilin da ya sa amsa laifukan nasa? Shin hakan na nufin cewa zai je gidan kaso? Mafi muhimmanci shine, shin mahaifinsa Joe Biden zai yafe masa a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka ko kaka? Bari an fara duba ɗan gajeren tarihin rayuwar shi kanshi Hunter ɗin tukunna. A cewar rahotanni, ya fuskanci ƙalubalen rayuwa tun yana ɗan ƙarami. A lokacin da yake da shekaru 2 a duniya ne yayyinsa biyu, mace da namiji, suka sheƙa lahira haɗarin mota. Da ya fara tasa ya zama ɗan matashi, sai shiga shaye-shaye, shine miyagun ƙwayoyi, shine hoda iblis da dai sauransu, inda mahaifin nasa ya riƙa tura shi gidan gyaran hali har dai aka samu ya dina. A shekarar 2013 kuma ya je rijistar zama sojin ruwan Amurka. An ce a ranar da ya je yin rijistar, a ranar aka koro shi saboda wai an samu hoda iblis a cikin jinin shi. A shekarar 2015 kuma babban yayansa Borel Biden ya sheƙa lahira, al'amarin da ya sa ya koma ruwa, ya koma haɓa ƙwayoyinsa. A shekarar 2018 sai sayi bindiga, duk a ƙarshen tasirin miyagun ƙwayoyi. Yayin da yake harkokin kasuwancin sama, ya samu alamar tambaya, musamman waɗanda yake a ƙasashen ƙetare, tun daga lokacin da mahaifinsa yake mataimakin shugaban ƙasa. Sai kuma aka zo kan magana wata kwamfuta, kes ne na kwamfuta. A wannan kwamfuta an samu bidiyo, hotuna da saƙonni na imel da suka ja musu abin kunya. An samu ƙwararren shaidu a kansa da ya ja ma danginsa abin kunya da cece kuce a faɗin ƙasar da ma duniya gabaki ɗaya. Da haka wannan mutum Hunter yana ƙarƙashin bincike tun da daɗewa. Kuma hakan yana matuƙar tasiri akan mahaifinsa a matsayinsa na shugaban ƙasar. An samu Hunter Biden da laifukan ƙin biyan haraji har guda uku da wasu ƙananu guda shida. Rahotanni sun bayyana cewa ya ƙi biyan harajin dala miliyan 1.400 daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2019. Yana ƙauracewa biyan wannan haraji ne ta hanyar nuna cewa kuɗaɗen da yake kashewa a rayuwarsa na jin daɗi, kasuwancinsa ne ke ɗaukar nauyi, ba kuɗaɗe ba ne daga ajiyunsa. A ciki akwai dala 43,000 da ya kashe a hotel na alfarma. Akwai dala 30,000 da ya kashe akan yarsa da ke karatun lauyanci. Akwai dala 700,000 da ya kashe wajen ɗaukar hayan mota ta alfarma ƙidan Lamborghini. Sannan akwai dala 4,000 da ya kashe a gidan casuwa karuwai. Ya ce waɗannan kuɗaɗe da ya kashe duk a ƙarƙashin kasuwancinsa ne, ba kuɗaɗe ba ne da ya aje na daban. A sama hakan an same shi da wani laifi da ke da alaƙa da mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ya sa ya zama ɗanɗan shugaban ƙasa na farko a tarihin ƙasar da ake zargi da miyagun laifuka. An fara bincike akan sa ne tun daga shekarar 2018. A watan Yulin shekarar 2023 alƙalai sun ba shi wata dama inda suka ce ya amince da laifuka kaɗan daga cikin laifukan da ake zargi shi da shi. A sakamakon hakan za a yafe mashi, ba zai je gidan kasa ba, ashe duk yaudara ce. Inda ya amince, jam'iyyar adawar mahaifinsa Republican suka amfani da wannan dama. Inda suka yi amfani da wannan dama wajen gabatar da wani daftarin ƙudiri da ya kira a tumɓuke Joe Biden a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai wannan daftari nasu bai samu goyon baya ba, amma dai ya kasance wani muhimmin yunkuri. Ya baiwa Joe Biden kunya, miyagun laifukan ɗan nasa ya bashi kunya a idanun duniya, wanda ya kama kan zaman shari'ar. Kamata ya dai a ce an fara wannan zaman shari'a a ranar Alhamis mai zuwa, an haɗa alƙalai har guda 120, kowa na sa ran kallon shirin fim. Wanda daga bisani lauyan da ke kare shi ya kira da wani abu da suka kira da Alford Plea. Ma'ana wanda yake karewa zai amince da duk wani hukuncin da kotun za ta yanke, amma zai ci gaba da kasancewa a matsayin marar laifi. Inda su kuma masu gabatar da ƙara suka ce san ba za su yarda ba da su ba haihuwa da damuna, al'amarin da ya ishi Hunter Biden har yasa ya amince ya amsa laifukan da ake tuhumarsa da shi. Amma shin menene dalilin da yasa ya yanke wannan shawara? Ga dai abin da ya ce da kanshi, zan karanto muku. Ba zan ƙara cusa dangina baƙin ciki ba don tonon asirin da bashi da amfani bisa duka halin da na jefa su ciki a tsakanin shekaru. A wannan karo zan iya kare musu wannan. Wannan shine abin da Hunter Biden ya ce da kanshi. Daga dai ya ce ya ɗauki wannan mataki ne domin kare martabar danginsu, wanda hakan ke nufin cewa zai iya zuwa gidan kaso. A yanzu haka yana fuskantar ɗaurin shekaru 17. Za a fara zaman yanke masa hukunci a ranar 16 ga watan Disamba, wata guda kafin mahaifinsa ya tattara inasa inasa ya bar da shugaban ƙasar White House, wanda ya kamo kan tambayar mafi muhimmanci. Shin Joe Biden zai iya yafe masa ko kaga? Ko shakka babu, a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka zai iya yafe mishi, kuma hakan ba zai sa ya zama shugaban ƙasar Amurka na farko da ya taɓa yafe wa danginsa ba, an yi a baya. Amma abin mamaki, Biden ya ce shi fa ba zai yafe wa ɗan nasa ba. Wanda mataki ne da ya dace kuma ya kamata a ɗauka a irin wannan lokaci na zaɓe. A tsakanin shekaru 4 da suka gabata da gwamnatin Joe Biden ta sha suka kala-kala da cece kuce a faɗin duniya. An yi bincike a kansa, ɗansa ya ja masa abin kunya, an yunƙurin tsige shi, shi kanshi ya ja ma kansa abin kunya a wajen muhawara. Da haka bisa wannan ɗaukan mataki yana sa ran cewa watakila a bar shi ya ƙarasa sauran 'yan watan da suka rage masa cikin sawaba. Wasu dai suka ce babbar shari'a sai a lahira.
Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Afirka ta Kudu, inda ake ci gaba da samun ƙaruwar cece-kuce sakamakon wani jirgin ruwa na Rasha da ya da zango a ƙasar. Ƙungiyar al'ummar Ukraine ta ƙasar Afirka ta Kudu sun nuna fushin su bisa damar da aka baiwa wannan jirgin ruwa na sojin Rasha ne ya da zango ko kuma ce na fakawa a birnin Cape Town na tsawon kwanaki. Bisa faruwar wani al'amari, sun ce ya kamata a samar da alamar tambaya kan matsayin da ita ƙasar Afirka ta Kudu ta tsaya a kai na shiga tsaka-tsaki a yaƙin da Rasha take da Ukraine, ma'ana ba ta goyon bayan kowa kenan. Wannan ƙungiya dai ta ce jirgin ya yada zango ne a ƙasar a daidai lokacin da rokokin Rasha ke sauka akan asibitoci da makarantu a Ukraine tare da kashe mutane har ma da ƙananan yara. Tsohuwar jam'iyyar adawa a ƙasar Afirka ta Kudu da ake kira da DA, wadda a yanzu tana ɗaya daga cikin gwamnatin haɗakar ƙasar, ta Allah wadare da wannan al'amari tare da cewa gwamnatin Afirka ta Kudu na goyon bayan Rasha a bayan fage. Sun ce wannan al'amari ya sauya matsayin da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa yake akai na shiga tsaka-tsaki a yaƙin da Ukraine take da Rasha. A cewar rahotanni, wannan jirgin ruwan Rasha dai zuwan ba zata yi Cape Town, domin ta magajin garin ya ce shi bai da masaniya da zuwan nasa, bai san lokacin da aka baiwa jirgin damar fakawa a gaɓar ruwansa ba. Jirgin dai wani ɓangare ne na wani shirin Rasha da ta kira da Baltic Fleet. An ce ya shigo ƙasar ne da manufar shan mai, ƙarin abinci da ruwan sha har ma da gyare-gyare. A baya dai wannan jirgin ruwa ya fara yada zango a ƙasar Cuba da Venezuela kafin ya zo ƙasar Afirka ta Kudu. Babban jakadar Rasha a Cape Town ya bayyana cewa kwamandojin wannan jirgin ruwa sun gana da takwarorinsu na ƙasar Afirka ta Kudu tare da yin ɗan ƙaramin zama domin ƙarfafa alaƙa. A tsakanin wannan cece-kuce, ma'aikatar tsaron ta ƙasar Afirka ta Kudu ta sanar da cewa wannan jirgin ruwa ya zo ne fa ƙara guzuri, ba wai da manufar da suke tunani ba. A sama hakan ma ruwan nasu ɗauke yake da jiragen ƙasashen ƙetare har guda uku, a ciki har da na ƙasar Ukraine shi ma da yake gyare-gyare a ƙasar. Da haka menene abin cece kuce ana? Jiragen ruwan ƙasashen biyu suna cikin ƙasar Ukraine da Rasha. Bugu da ƙari, ƙungiyar al'ummar Ukraine ta ƙasar sun yi Allah wadai da wani rahoto da suka samu na cewa ƙasar Afirka ta Kudun za ta yi maraba ga wani jirgin yaƙi na sama mallakin ƙasar Rasha zuwa babban bikin sararin samaniya na Afirka. A cewar rahotanni, wannan jirgin yaƙi mallakin ƙasar Rasha mai suna Tu-60 zai yada zango a Pretoria domin taka rawa a babban bikin Aerospace na Afirka na shekarar 2024 wanda zai gudana a ƙarshen wannan wata. Ƙungiyar ta ce wannan jirgi shi ya kashe ƙananan yara a birnin Kiev. Jami'ar African Nation Congress, wadda ta fi kujeru a majalisar dokokin ƙasar, ta kwashe tsawon shekaru tana alaƙa da Rasha tun bayan goyon bayan da suka nuna musu a juyin juya halin su na apartheid. Bugu da ƙari, ƙasashen biyu, Rasha da ƙasar Afirka ta Kudu, sun kasance mambobin ƙungiyar BRICS. Sun sha gudanar da atisayen soja tare. A sama haka, ƙasar Afirka ta Kudu ta ƙin Allah waje da Rasha a yaƙin da take da Ukraine ta hanyar ƙauracewa kaɗa ƙuri'a a wani daftari na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya kira da Allah wadare da Rasha. Zalika, wani jirgin ruwan kago na ƙasar Rasha ya taɓa yada zango a wani gari da ake kira da Simonton, Afirka ta Kudu. Al'amarin da ya jawo ƙasar babbar suka da ƙasashen duniya, musamman ma a yammaci. A watan Satumba shekarar 2024, Washington ta kakaba wani jirgin ruwan kasuwancin Rasha takunkumi bisa yin lodi da saukewa ba tare da kasancewar jami'an tsaro ba, haɗi da matukan jirgin da suka kashe na'urar bin diddigin wannan jirgin ruwa. Hakan yasa aka zargi ƙasar Afirka da cewa ko dai tana tallafawa ƙasar Rasha da makamai ne a sirrance. Sai da gwamnatin ƙasar ta fito ta bayyana cewa wannan jirgi fa abin da ya sauke su ne wasu tsofaffin alburusai da suka daɗe da siya da gurin Rasha, sai wannan lokaci aka kawo su. Sai dai an tabbatar da cewa jirgin ya ɗauki wasu kwantoni guda shida ya ƙara gaba da ba a san ko menene a ciki ba. Jakadan Amurka a ƙasar Afirka ta Kudu ya ce ko shakka babu wannan jirgi makamai ya ɗauka zuwa Rasha, sai dai bayan an gudanar da bincike an tabbatar da cewa babu wani abu makamancin abin da yake ikirari a cikin wannan jirgi ko kuma ce a cikin waɗannan kwantenoni. Yanzu kuma kasancewa wannan jirgi na sojojin ruwan Rasha a ƙasar Afirka ta Kudu na iya rura wutar suka da ƙasashe daban-daban da ke adawa da Rasha a yaƙin da take da Ukraine din. Yan adawa sun zage ƙasar Afirka ta Kudu da kin tsaya akan matsayinta na kin goyon bayan kowa a wannan yaƙi, duk da cewa ba su da tabbaci akan hakan. Wata kotu a ƙasar Amurka a Michigan ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 17 da rabi-rabi ga wasu matasa 'yan uwa 'yan Najeriya bisa samun su da laifin yin lalata da ƙananan yara a yanar gizo, wanda ya kai ga ɗaya daga cikin yaran da suka yi lalata da su ya aika kan shi lahira a wata badakala na damfarar yanar gizo. Sunan waɗannan matasa dai shine Samuel Ogoshi mai shekaru 24 da Samson Ogoshi mai shekaru 21. Sun kasance mazauna jihar Lagos a Najeriya. A cewar rahotanni, sun kashe mutane akalla guda 100 ta wannan hanya, a ciki har da yara ƙanana 11. Ga kuma yadda suke abubuwan nasu. Waɗannan matasa dai suna siyan bayanan bogi a shafukan sada zumunta domin yaudarar mutane. Suna neman bature ko baturiya da soyayya. Idan soyayyar tasa ta yi nisa, sai su sa shi ya turo hoton tsiraicin shi ko bidiyo. Daga bisani su amfani da wannan hoto su mai barazana. Suna tursasa shi ya turo musu kuɗaɗe ko su tura wannan hoto ga 'yan uwansa. A hakan ne aikin nasu ya kai kan wani matashin yaro ɗan shekara 17 a ƙasar Amurka mai suna Jonathan Dime. A cewar ma'aikatar shari'a ƙasar Amurka a wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis, wannan yaro ya kashe kanshi ne a ranar 22 ga watan Maris ɗin shekarar 2022 sakamakon barazana da yaudarar waɗannan 'yan uwa biyu. Sun samu hotunan tsaraicin suka tarsasa shi ya biya kuɗi, sannan suka ƙara neman wasu kuɗin a hannun shi, shi kuma daga cewa babu hanyar da zai samu waɗannan kuɗaɗe ne Ya kashe kanshi. A watan Nuwamban shekarar 2022 ne ƙasar Amurka ta tuhumi waɗannan 'yan uwa biyu da wani ukun su da ake kira da Ezekiel Robert, duk 'yan Najeriya, da hannu a al'amarin da ya sanadiyar mutuwar wannan yaro Jonathan, inda suka buƙaci gwamnatin Najeriya ta miko su Amurka a yanke musu hukunci. An yi nasarar tura waɗannan biyun, ɗayan kuma har yanzu ba a kama shi ba. A watan Afrilun shekarar ta gabata ne waɗannan biyun suka amsa laifukan da ake tuhumar su da shi. Sai a wannan shekara a wannan watan aka yanke musu hukunci bisa laifukan da suka aikata. Sai dai wasu na ganin cewa tura su can da aka yi aka yanke musu hukunci bai dace ba, kamata a yanke musu hukunci a Najeriya. To masu kallon, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne yau. Me za ku iya cewa dangane labaran mu? Har da ku a ƙasan comment section domin cin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin kana da abin siyarwa da kake son sayar da shi a online? Kuma views kake nema ko followers? To ta kwana gidan sauƙi. Shafin sada zumunta na Vendorstack ya zo da mafita. Matsayinka na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da ke son siyar da kayan sha online, ba zama za ka yi ba sai an zo an neme ka a siya kayanka. Kai za ka tashi ka nuna mutane abin da kake siyarwa. A shafin Vendorstack za ku iya buɗe shaguna, wato store, domin fara siyar da kayayyakin ku. Bayan nan za ku iya tallata abin da kuke siyarwa ta hanyar ads. Bara nuna muku yadda za ku yi. Idan ka buɗe account ɗinka, ka zo nan ka taɓa wannan alama ta plus, za ku ga zaɓuka, sai ka taɓa ads. Kana taɓa ads zai kawo ka nan domin zaɓar bidiyo ko hoton da kake son ka tallata. Nan bidiyo, nan kuma hoto. Sai ka zo ka zaɓi sunan da kake son ya bayyana akan abin da ka ɗora. Nan kuma ka zo ka yi ɗan takaitaccen bayani akan abin da ka ɗora. Idan kana da website za ka iya sa shi a nan, in baka da shi babu matsala. Sai nan ka zo ka rubuta adadin kwanakin da kake so a kwashe ana maka wannan talla. Kamar da kuke gani an sa duration. Nan kuma ka zaɓi ranar da kake so a fara maka tallar. In kuma akwai kayan da kake son ka tallata, sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa attach product domin zaɓar abin da kake so a haɗa da wannan bidiyo a tallata maka. Abu na ƙarshe shine hanyar biya, inda kuɗi a wallet ɗinka za su cire adadin kuɗin. In kuma babu, sai ka taɓa pay with pay task. In ma followers kuke nema ko view, za ku iya bin wannan hanya. Sai dai ku sa a ranku cewa Vendorstack ba za su biya ku akan bidiyon da kuka tallata ba, amma waɗanda kuka tallata ɗin za su janyo muku waɗanda za su kalli waɗancan da za a biya ku a kai. Kar kuma ta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.